Wata mata kullum ina ba da labarinta. Matar daga cikin abin da Allah ya azurta ta, tsabar ruwan yi ma miji biyayya ne. Allah ya azurta ta da sanin kanta ita wace ce. Idan mijinta ya zo makaranta aka yi karatu, sai ce, "Dala ina bara addu'a a sanya uwayen matata cikin addu'a." Abokai suna ta tattauna, wai ya wani shi kullum a sanya uwayen mata cikin addu'a? Allah maɗaukin sarki sai ya masa rasuwa. Da Allah ya masa rasuwa, bayan matar ta gaba ta kaba, sai abokan mijin suka je gurinta don a gaida ta. Da suka je, sai aka je mata da ƴar tsaraba ta abinci da sauransu. Sai suka ja hankalin suka ce, "Wance, muna ganin karki bari matsayin wane ya raba ki da yin aure, tunda har yanzu baki wuci ki aure ba, ya kamata ki aure." Ta ce, "Gaskiya ne, ni ma ba auren ba ne ba na so, amma har yanzu ina sai in samu wani miji ne wanda yake da addini, wanda zai kula da rayuwata matsayi na duniya, matsayi da alƙiyama." Sai suka ce, "Muna ganin in babu damuwa, me zai hana ki auruwa ne?" Ta ce, "Na san wane kuna da tarbiyyarsa, ku faɗa masa in dai ya gamsu zai iya aure na, ni ma na da zan aure shi." Lokacin da suka zo aka same shi, "Wane, mun je wurin wanci mun tattauna, amma muna ganin cewa bai kamata a bar ta ta fita daga cikin ba, aure kamata." Ya ce, "Ƙwarai, kun muna ganin kai ka dace da ka aure ta. Kuna ganin haka shine?" Ce, "Ƙwarai kwa." Ƙarshe aka zo aka ɗaura auren su da ita. Bayan ta tare a gidansa, amarya ta tare kwana ɗaya, biyu, kwana biyu, kawai wata ya zo masallaci, shi ma an gama karatu, sai ce, "Da Allah ina bara addu'a a sanya uwayen matata cikin addu'a." To yanzu suka ce, "Kai dole ma tambaya, da wani yana ce a sanya uwayen mata cikin addu'a mana ta tsaye gumin shi. To kai tun da rayuwarka kamata mu tambaye ka, ya aka yi?" Ya ce, "Gaskiya ne, ni ma sai yanzu na gano ashe matar ta cancanci a sanya uwayenta cikin addu'a." Ya ce, "Matar na barkuci, ban taɓa fita wani wuri na dawo ba face sai na tar da abin da zan ci ko abin da zan sha. Sannan duk daren da duk asuban nan da ake sanyi, sai ta dafa min ruwa na yi wanka, sannan kuma ta rako ni ƙofa gida ta yi min addu'a, Allah kiyaye min kai a da lafiya, kar a mance da uwaye na asas cikin addu'a." To ba nan ne mahallin shahada ba, inda nake so mu gane wajen abokan zama. Yan tana da abokan zama, ba ita kadai bace. Ai nan ne inda mata galibi suke samun matsala: ya zan in mallake shi, ya zan in karkatar da hankalin gare ni ta hanya asiri? A'a, wannan matai wata rana sai kwana 3 bai zo inda take ba. Da ya kwana 3 bai zo inda take ba, wallahi sai ta yi masa adalci. Sai ta ce, "Gaskiya wani ba lafiya ba, lafiya lafiya, babu yadda za a yi wani a ce ya kwana 3 bai zo inda nake ba. Ba irin matan nan mace, maza azzalimai, wallahi ni da shi alƙalin mu Allah, kwana 3 bai zo inda nake ba, azzalimi, mugu dan muguwa, wai uwar ta yi wa muguwa ce ta haifa miki kenan." Sau tsabar rashin adalci, ba za ta tsaya ta nazarta ba, a tun da shi ya ajiye ki, ai ya san haƙƙin ki ne. Amma ina kawai ita, mata maza azzalimai, ya yi banzar ni ya ƙyale ni, ya je ya samu wasu can wurin. Ita kuma adalcin da ta yi masa cewa gaskiya wani ba lafiya ba, haka nan ba zai yi ba, ya tare ƙyale ni. Kawai sai ta ɗauki hijabi ta sanya, sai ta tafi can ɗaya gidan nashi. Tana zuwa gidan ta yi sallama ɗaya shiru, sallama biyu shiru, sai ta yi sallama uku ba wanda ya amsa. Can kamar ta fito a daidai ɗakin, sai ta ji ana nishi. Ashe shi ne a kwance a ɗakin, shami shami a kwance, bai da lafiya, kwanansa 3 bai da lafiya. Tana leƙawa ta gan shi a kwance cikin ƙasa. "Wani, me ke faruwa?" Ta, "Haba wance, da ni sai dai a je a miki ta'aziyya ta, na mutu, baki zo kin ganna ba, kwana 3 ban da lafiya." Ta ce, "Haba, tun da na kwana 3 baka zo inda nake ba, ni ma na kaddara a raina wallahi ba lafiya ba." To ina matan gidan? Ce wallahi sun fita sun tafi yawon su. Ga miji a ɗaki kamar ya mutu, amma matan da sun tafi yan tabara ɗaya, ina da biki ne su, ga can ina ake biki, ina ake cashewa aje. Wannan matar ta rasa abin da ke mata daɗi, ta buga ta buga, babu ruwan kirki a gidan, ba abincin da zai ci. Hankalinta ya tashi, ta koma da gudu gidanta, ta je ta kunna wuta, ta ɗora ruwan zafi, ta damu kunu, ta ɗauko wani ruwan zafin domin ana sanyi ne, ta ɗauko wani ruwan zafin a wani mazubi, ta ɗauko kunu da ruwan zafi ta taho da shi gidan. Har ta zo daga cikin matan babu wani ta dawo. Ta zo ta sirka wannan ruwan zafin da na sanyi, ta ɗauke shi ta kai shi ban ɗaki ta yi masa wanka. Bayan ta yi masa wanka, ta zo ta ɗauko kaya wankaki ta sanya ne. Bayan ta sanya mai ka, ta share ɗakinsa, ta canza mai shimfiɗa mai kyau, ta jingina shi da bango, ta ɗauko kunna tana ɗura masa. Yana sha ana ajiwa, yana sha ana ja, sai da ya plan ya full tank.
Bayan ya ƙoshi, yana cikin shan kunun ne, sai ɗaya daga cikin matan sai ta dawo, ta ga ana ɗura mai kunu, kawai sai ta ɗura hannu aka, "Wayo Allah, mun shiga uku, mun lalace, ko ba mu iskanci a cikin gidana." Wai ana ba mijinta kunu, kuma ita ma matan shi kamar ita. Wannan ba Allah, bayan an yi sallah azhar ne aka yi wannan al'amarin, amma da shi aka yi sallah asar a masallaci. Saboda tsabar matar ta san kanta, yana ganin cewa ta iya tattalinsa. Lokacin da ya gama sallah asar daga masallaci, kawai sai ƙara gaba sai gidanta.